Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 84 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tashi ne na shiga kicin domin yi musu abin da zan tarbe su. Mai aiki na tana taya mu. Kafin wani lokaci mun gama, su Maimuna sun taya mun gyara gida. Mun haɗa komai zuwa 4:30 suka iso gidan. Ya fita a lokacin ɗakin da aka gyara musu na kai sai ta da Anti Suwaiba, sai 'yan mata biyu da aka taho da su. Mun gaisa, na tambaye sauran 'yan uwan, suka ce duk suna lafiya. Na gabatar musu da abinci. Sai da suka yi sallah tukunna suka zauna ci. Basu na yi domin su ɗan huta, ni ma na koma ɗaki domin na gaji. Na ɗan kwanta ne ɗaya daga cikin 'yan matan ta zo ta ce in zo in ji Hajiya Baba. Na shiga na same su suna kwashe kayan ana kaiwa kicin. Nan muka ƙara gaisawa ne mata ya hanya. Garin nan naku akwai nisa 'yar nan, shi yasa ban sa kaina zuwa ba tun farko. Ko yanzu dan na ji an ce kin yi fama da jinya ne har kin kwanta a asibiti. Ko da yake daga ki har mijin naki ba faɗan ciwon ku kuke yi ba. Ko sannan aka ce muku har rage muku ciwo. A daidai lokacin uncle ya shigo ɗakin yana faɗin sannunku da zuwa. Ya hanya? Bata fasa magana da take yi ba. Ta ce idan shi bai faɗa min ba ai ke kya faɗa min tunda muna waya ko da yaushe. Zama yayi yana gaishe ta cikin girmamawa. Ta ci gaba da yi mana faɗan rashin faɗa mata matsalar mu da ba ma yi. Ya ce a yi haƙuri Hajiya. Ai ta daɗe da samun sauƙi, dama ba wata matsala ba ce sosai take damunta. A zuciyata na ce ya ce haka mana tunda a cikin ba a jikin shi yake ba. Allah ya sauwaƙe ta ce, muka amsa da amin. Ta ce Safiya, ki je ki buɗe tsarabar nan kada ta lalace, a saka a firij. Na ce babu har da ɗawainiya haka? Kin ji ki da magana, ina ɗawainiyar take a nan? Mai gidana na yi wa tsaraba, dama ba ku na bawa ba. Ina miƙewa nake faɗin bawa ba, ba a zo da Maryam ba. Ta ce Maryam ɗin nan tana fama da laulayin ciki. Ba za ta iya zuwa ba, ai ta so ta biyo mu ni na hana. Na ce Allah sarki, ashe za mu sa suna idan rai ya kai mu lafiya. Ta ce a to za ku sha kan, dan wannan cikin ma ya zo mata da matsala sosai wallahi, ba kamar wanda take yi a baya ba. Ya ce dama ai haka ciki yake, kowanne da kalar nashi zuwan. Fita ne daga ɗakin na nufi inda kayan su yake. ‘Yan matan na zaune a falo su da su Maimuna suna hira. Da daddare na shirya bayan na idar da sallah na shiga ɗakin nasu. Suna ciki dukkaninsu, muka gaisa na samu wuri na zauna. Muna fita Anti Suwaiba. Na zauna muna fita da Anti Suwaiba, Hajiya na lazumi saman kafet ɗin sallah har lokacin. Ya shigo cikin jallabiya baka sai kamshin turare yake. Ya ce ki je ki kama yaron nan haka. Yau momi ba ta jin daɗin jikinta sosai, a barta ta huta. Miƙewa ne na bar ɗakin ba tare da na yi mishi magana ba. Na je na ɗauko abin sai kuka yake yi a wajen momi. Ina fita Hajiya ta sallame lazumin da take yi. Ta ce kullum ina faɗa maka ka bi yarinyar nan a sannu. Jiyan da kake faman ɗaure mata fuska ba walwala a tare da kai. Yarinya duk ta bi ta rame ta koma wata iri. Jingina ya a bango yana faɗin Hajiya ba ni na ramar da ita ba, halinta ne ya ja mata. Dan kallon shi ta kamar rara tana faɗin wani hali ne wannan yarinyar take. Kai ne dai kake takura mata kullum. Ai na faɗa maka tun tana tsoron ka za ta daina. Ai irin wannan matsin ba shi da kyau wallahi. Idan ya yawa to mutum bijirewa yake yi. Yarinyar da take Hajiya ni fa babu wani matsi da nake mata, yarinyar nan da kike gani ban isa da ita ba, domin kuwa ina faɗa tana faɗa. Wannan maganar duk ƙarya kake, duk da dai ƙarya ba halinka ba ce. Hajiya yanzu haka ciki ne da ita. Na kama ta tana yunƙurin zubarwa ne magana shine ta mun rashin kunya. Kira min ita Suwaiba ta ce. Anti Suwaiba ta tayi zuwa kira na, muna kicin muna hira. A can ta same ni, a ɗaki kuma ce mata yake yi. Hajiya ban san me take nufi da yunƙurin zubar min da ciki da take yi ba. Ka zauna kun yi magana da ita ta fahimta, ka saurare ta ka ji abin da za ta ce maka, ko ka kawai haka kake te mata faɗa. Lokacin na shigo ɗakin muna na nemi wuri na zauna. Jikina a sanyaye domin kuwa jin irin maganganun da suke yi da shi. Safiya yanzu mijinki yake faɗa min wata magana da ban ji daɗin ta ba.
Har kin sa zargi ya shiga tsakaninki da mijinki, yana zaton kin yi haka ne saboda ba kya son shi, ba kya son haihuwa da shi. Da ƙyar na ɗago kaina, ga nauyi ga kunya da take cina. Na ce ba haka ba ne baba, ya ƙi fahimta manufata ne. A hankali na kora mata bayani da dalilin da yasa nake yunƙurin cikin ya zube. Ta ce banda abinki, ai komai na Allah ne. Allah da ya baki shine kuma zai raba ki da shi lafiya. Kowa da irin tashi kaddara. Sai ki ga ke kin haife shi komai bai same ki ba. Haka Allah yake nasa ikon. Kin yi kuskure babba. Kin san hakan da kika yi ba daidai ba ne. Ki ba wa mijinki haƙuri ku zauna lafiya. Ban ji daɗin yadda na same ku ba. Ana muku kallon sha'awa daga waje, a ciki kuma ba kwa jituwa tsakaninku. Babu kyau wallahi, kuna zaton wani bai san halin da kuke ciki ba? To kira na aka yi aka faɗa min abin da kuke ciki. Da sauri kowannen mu ya kalle ta da mamaki. Ta ce i ba dole ba ne in faɗa muku wanda ya kira, amma dole ta sani tasowa in zo don in tsawatar muku. Dan shiru ne ya biyo baya. Cikin sanyin murya na ce uncle, ka yi haƙuri, na yi kuskure, ka yafe min, ba zan ƙara ba. Sai da baba ta shirya mu abin ya ɗan yi sauƙi. Kwanan su 2 suka fara shirin tafiya bayan ya ba su kuɗi sun je Sahad Store sun sassayo abubuwa. Washe gari kuma da wuri na tashi ne musu abin kari suka karya tukunna suka wuce. Sai gidan ya koma mana tsit wani iri. Washe gari na ɗauko masa da suka kama na ɗumama ta, na zauna a ƙasa ina ci, ina yi ina kallon TV. Momi ce ta zo ta zauna kusa da ni muna ɗan hira. Ta ce zuwa ne ne magana da ke kuma na tarar kina cin abinci. Babu komai momi, ki faɗi maganarki. Gani ne tunda yanzu an shirya matsalar ku ta wuce da mai gidanki. Me yasa har yanzu ba kya zuwa ɗakin shi? Kike tauye mishi haƙƙin shi. Jikina ne ya sanyi sosai da maganar momi saboda ban ɗauka ta fahimci bana zuwa ɗakin shi ba, dan tana riga mu shigewa. Maganar ta ya sa ni ɗagowa na kalle ta. Ta ce idan kina haka kina cutar da mijinki ne da ke kanki. Nasiha sosai ta min akan abin da nake yi. A ƙarshe na ce na gode momi, in Allah ya yarda zan gyara. Ta ce ki kula don Allah ‘yata. Na ce momi, ba wai ina share shi ba ne dama. Ban san me zai min ba ne idan na je gare shi, kin san halin shi. Ko me zai miki dole ki shanye dan shine gaba da ke, ke ce a ƙasa. Na haka ki maza ki shirya tsakaninku komai ya wuce. Momi, insha Allah komai ya wuce, zan shanye duk wani abin da zai mun akan hakan. Ko da bai haƙura da haƙurin da mahaifiyar shi ta ba mu ba, zan shanye duk wulakancin da zai mini. Allah ya miki albarka da kika fahimci haka. Komai zai wuce da zarar ya ga kin bi shi kina ba shi haƙuri. Ban ƙi ta momi ba. Da na gama na gyara mai ɗaki tsaf, na feshe da room freshener, na wanke ban ɗakin, na rufo mai, na dawo ɓangare na. Sai yamma ya dawo gidan, lokacin muna falo zaune dukkanin mu har momi muna hira. Su kuma suna cin abinci. Ya shigo da alamar gajiya a jikin shi. Na miƙe na bi bayan shi zuwa ɗakin. Bayan na ƙara gaida shi na wuce ban ɗaki na haɗa mai ruwan wanka. Na fito ina faɗa mai na haɗa mai ruwan wankan. Okay ya ce min yana duba wasu takardu a hannun shi. Ban tsaya ba na fice a ɗakin na koma falo. Na zauna. Sai da ya gama ya fito cikin kayan shan iska. Da alama fita zai yi ko kuma zama zai yi. Wurin cin abincin ya nufa, ya ja kujera ya zauna. Isowa ne ina ƙoƙarin buɗe kulolin abincin da aka ajiye a wurin. Na zuba mai tuwon semo da miyar yauƙi wanda mai aiki ce ta dafa shi. Cin abincin shi yake hankali kwance kamar bai san da zamana a gun ba. Zuwan Abba ne wajen ya sa ya fara magana, yana bin yaran da abin da yake so yana mishi. Tunani nake yi a raina. Shi dai akwai shi da son 'ya'ya. Kamata ya ce zuwa yanzu yana da 'ya'ya kusan biyar. Dagowa yana kallo na yana kin fara bashi maganin da Hajiya ta bashi? Nace i. Suka ci gaba da cin abincinsa har ya gama muka tattare kwanukan da Hindatu. Yau bai zauna sosai ba, ɗakin shi ya wuce. Bakin shayi na haɗa mai na nufi ɗakin shi, yana zaune yana aiki na ajiye mai. Komawa bayan shi ne na ɗan zauna sai da ya gama ya ajiye. Na ce uncle, dan Allah ka yi haƙuri ga abin da ya faru a baya, ba manufata kenan ba kan abin da kake tuhumata. Har tsawon wani lokaci bai mun magana ba, ni ma ban sake magana ba, ina zaune shiru cike da fargaba. Ji ne ya ce yanzu me kike so in ce tunda ke ba kya son haihuwa da ni, ni kuma ina son haihuwa a rayuwata. Baki min adalci ba Safiya, ban cancanci haka daga gare ki ba.
Baka yarda da ni ba kenan, uncle. Akan me zan yarda da ke yanzu bayan ba wani ne ya faɗa min ba, da idona na gani? Murmushi ne na ce, to shikenan, na ɗauki laifina tunda haka ke son ji a bakina. Na yi kuskure, a yafe min. Daidai yana kaiwa nan ya kwanta. Magana ɗaya ne yanzu, in kin ga na haƙura kin haifi cikin nan lafiya. A hankali ya kwanta, ni ma kwanciya ne. Kenan har yanzu zargi na kake yi? Bai yi magana ba, ya kashe wutar ɗakin ya gyara kwanciyar shi da kyau. Ni ma komawa ne na kwanta tare da lumshe idona. Ina tunanin wannan hali da uncle yake nuna mini. Wace gari ban koma bacci ba, dan ya ce yana da tafiya zuwa Nijar sayan wasu kaya. Na haka na wuce kicin don haɗa mai abinci da wuri. Ina tsaka ga aiki sai gashi ya biyo ni da waya a hannun shi da na baro a ɗakin, ya ce ya Sa'adu ne yake kira na. Na yi mamakin kiran ya Sa'adu haka da safen nan, haka na karɓa daidai lokacin da ya ƙara kira na. Ina faɗin, yayi na kwana lafiya lau Safiya, kin ga na kira ki da safe haka ko? Wallahi waya aka bugo min da gida. Allah ya karɓi ran Ahmad jiya da daddare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya rasu yaya? Ya ce wallahi Safiya, ran jiya aka bugo min waya. Yana tsaye daga ƙofa yana saurare na. Na ɗauko kaina na kalle shi, ya tsire ni da idanuwan shi cikin son jin abin da ke faruwa a lokacin. A sanye na ce, wai yaya Ahmad ne ya rasu jiya da daddare? Waye hakan? Ya ce da ni. A sanye na ce, yayan yaya Sa'adu da na aura a Legas. Allah ya mai rahama, ya ce yana wucewa zuwa ɗakin shi. Jikina ne ya sanyi, na bi shi da kallo. Ɗakin momi na nufa a lokacin don faɗa mata abin da ke faruwa da mu. Duk ta ruɗe da ta ji magana. Na ɗan daɗe muna magana, na koma kicin na ƙarasa aikina. Haka na a daddafe sai tunanin zaman da muka yi da shi a gidan shi nake yi. Na shiga ɗakin bayan na gama komai, na samu yana tsaye yana shiri. Har ya wanka a lokacin, ga abin karyawa na gama mishi. Faɗa mishi ne sai na ce mishi ga abin karyawa can. Komawa ya zauna bakin gado har ya gama shiri. Bai mun magana ba, ni ma ban mishi ba. Tare muka fito a ɗakin nashi a lokacin zama yayi yake cewa momi bata fito ba ne? Na ce ina ga shiryawa take yi, za ta tafi gidan su ya Sa'adu ne. Wayar shi ce ta ƙara, ya Sa'adu ne ya kira shi yana faɗa mishi. Dan ya ce ai ya ji domin lokacin da yake gaya mini muna tare. Za ka tafi Lagos ɗin ne kenan ko? Eh, za mu tafi da iyalaina. Jirgi za ku bi ko mota? Eh, mota za mu bi tunda mu uku ne. Bari ku bi jirgi, zai fi zuwa da sauri. Zan biyo ta wurin ku kafin na wuce. Ni dai ban yi magana ba, amma zuciyata babu daɗi. Dan mutuwa ko ta wanda baka sani ba ce akwai ta da shiga rai, balle wanda ka sani. Har ya gama yana mun sai ya dawo, ban iya cewa da shi komai ba. Domin kada ya fassara ni. A da lafiya nake mishi, har ya kai ƙofa ya ce idan momi ta shirya ku tafi tare, sai ki sauke take musu gaisuwa. Na gode na ce mishi, ya fice gidan, na sauke ajiyar zuciya. Miƙewa ne domin zuwa ɗaki na domin na shirya. Sai na sauke ƙannena a makaranta muka wuce gidan, muka same su har sun shirya. Da ganin ya Sa'adu ka san yayi rashin ɗan uwa, dan ya fita hayyacin shi sosai akan mutuwar da aka yi mishi. Samira ke faɗa mana ai uncle ya zo yanzu ya wuce, shine ma ya biya musu kuɗin jirgi. Nema ya Sa'adu gaisuwa, na ce idan sun je ya miƙa min gaisuwa ga sauran 'yan uwan. Ya ce za su ji. Ya ce Ahmad da ya rasu bai samu roƙon gafarar ki ba, abin da ya miki har ya mutu. Na ce babu komai yaya, na gafarta mai. Allah dai ya mai rahama ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Ya ce amin Safiya. Muna gidan har suka shirya muka raka su airport, muka sauke su a can muka dawo gida. Ranar da haka na yini jiki babu daɗi. Sai da yamma na kira ta na ce sun isa lafiya, ta ce lafiya lau suka isa. A lokacin ne kuma ta haɗa mu da Sadiya ne musu gaisuwa. Na ce su miƙa min gaisuwa ta wajen gogo. Sai yamma ya dawo, a ɗaki na same shi. Na haɗa mai ruwan wanka, ya yi wanka ya fito ya ci abinci. Ina mai godiyar kuɗin da ya ba siya Sa'adu. Ya ce halin shi ne ya sa ne mashi hakan dan yana da riƙon amana. Shiru ne, shi ma bai ƙara magana ba, ya gama ya miƙe. Ina tambayar momi, na ce suna ɗaki. Ba mu daɗe ba muka shige ciki, ni kan kwanciya ne don har lokacin jikina ba ƙarfi don mutuwar ta shige ni sosai. Sai dai ina ƙoƙarin ganin bai fahimci hakan ba don gudun zargi. Amma duk da hakan ban tsira ba, muryar shi na ji yana cewa kamar yau kina cikin damuwa ko? Da sauri na ce damuwa kuma uncle, akan me?
Saboda an miki mutuwa, baban ɗiyarki ya mutu ko? Na ji zafin maganar nashi, amma a fili cewa dai mutuwa ko wanda baka sani ba kana tausaya mamaci, balle wanda ka zauna da shi a baya. Ko ba komai kuma ai dan uwana ne shi. Kaga dole in ji mutuwar a raina. Wanda ni ma ba komai nake tunani ba sai ta makomar. Na ga alama, ya ce yana gyara kwanciya ba tare da ya ƙara magana ba muka kwanta. Haka ba wani abu ba ne a gare ni dan na saba da halin shi. Da safe ne ya Sa'adu ya kira ni za mu gaisa da Gwaggo. Na ɗan yi jim na karɓi wayar. Muryar ta na rawa cikin gurɓatacciyar Hausarta da ta gauraye ta ce, "Safiya, ya gidan da mai gidan naki?" Na ce, "Muna ƙalau Gwaggo. Ya aka ji da haƙuri?" Ta ce, "Haƙuri ya zama dole. Safiya, Ahmad ya rasu, yana faɗin a roƙar mishi ki yafiya. Dan Allah ki yafe mishi." Na ce, "Gwaggo, ni na yafe mishi tuntuni. Ai dan uwana ne." Ji ne ta kama kuka, dole na kashe wayar dan ba zan iya jimirin jin kukan nan nata ba. Ni ma kukan na kama a wurin, sai dai na saurin share hawaye na. Domin kada ya zo ya same ni haka, ban san kuma me zai ce mini ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.